Mun ga kasafin kuɗi, mun ga abin da kuka yi, za mu koma cikin kwamiti mu duba inda muka ga gyara za a gyara, in kuma ya tafi daidai za a bar shi. Sai dai ina ƙara ba masu mukami shawara, gwamna ya fita haƙƙi ya ba su mukami, su daina faɗan cewa su ba 'yan siyasa ba ne. Siyasa ne ta kawo su, da an je sai su sha mur. Ku yi haƙuri ku yi shiru, babansu yana zaune a wajen. Muna jawo hankalinku, ita harkar nan na siyasa sai da ɗan siyasa. Ku yi haƙuri ku saurare su, ko magana mai daɗi ka gaya mutum zai ji daɗi. Don Allah muna jawo hankalinku masu mukami, ku duba abin da idon basira, ba su da inda ya wuce su zo da ya wuce wajen ku. Wannan kasafin kuɗi kasafi ne mai kyau, da tsarin da aka ɗauko tsari ne mai albarka. In har aka tabbatar aka ci gaba da shi, wallahi ba za a yi da na sani ba. Shi kuma gwamna mai jiran gado, in Allah ya yarda, in ya ɗora daga inda aka tsaya, zai samu sauƙin aikin, zai samu sauƙi wajen tafiya cikin sauƙi ba tare da wani damuwa ba. Abu biyu ko uku da na duba zan ɗan yi tsokaci a kai kafin mu ba da izinin mai girma gwamna ya tafi. Ya yi alkawari bara in ya zo zai matalakawa magana da Hausa, amma ina ganin akwai wanda ba sa son ya yi da Hausa. Da Allah su daina, saboda mutanenmu da ke karkara ba sa jin wannan turancin, kuma saƙon nan nasu ne, ba na wayansu da ba su wuce su mota ɗaya ko tirela ɗaya ba da suke karanta Twitter. Kashi 90 mutane ne na karkara. In ka tara mutanen da ke cikin city gaba ɗaya, za a gan su, in ka haɗa su da mutanen karkaran, ba su kai ɗaya, ba su wuce 1 bisa 10 na yawan mutanen jihar. Allah su yi haƙuri su bari mai girma gwamna ya riƙa faɗan saƙon nan, saboda talakawa suna son su ji muryan shi, su kuma ji bayanin da ya yi. Dan duk fasaran da za a yi musu, in ba shi ne ya faɗa ba, sai su riƙa ganin kamar kwaskwarima aka yi. Amma da sun ji ya ce kaza, sun tabbatar za a yi ne, ba makawa za a yi shi. Saboda haka da Allah a ba shi dama, ko da wannan interview da yake ƙara musu bayani akan wannan kasafin kuɗin, su san me yake nufi da kasafin kuɗin nan, me ya shirya don talakan jihar Kaduna, don su tabbatar cewa bai manta da su ba, yana tafe a kansu. Maganan 'yan kasuwa kan maganan shaguna, na yi magana da kwamitin a ɓoye, to yau ga ka mai girma gwamna, ina roƙon ka shiga cikin magana. Dalili guda ɗaya, wallahi ba su da kuɗin da za su kama shagon. In suka kama shagon, wallahi ba su da jarin da za su zuba a shagon. To arrangement da aka yi da bankunan nan, wallahi Your Excellency, ya zama tight. Na san wasu za su faɗa, wasu ba za su faɗa ba. Wallahi shagunan nan masu arziki suka ƙara zagayowa suke ɗiba. A duba wannan abun da idon basira, a taimaka. Ainihin 'yan kasuwan nagari da kake burin ka taimake su, ko a cikin kasafin kuɗin nan kai magana a kai, to ina son a ƙara dubawa. Wallahi ba su da kuɗin, suka biya kuɗin shagon a yanda aka yi tsarin, wallahi ba za su iya biyan, ba za su iya zama a cikin shagunan ba, sai dai ya zama wajen aro kuma. To bankunan nan a zauna a nemi mafita. In ma microfinance bank Kaduna State Government za ta yi, ta duba ta gani, ta taimaka don 'yan kasuwan nan su samu sauƙi, ya zama jarin da ke hannunsu za su zuba, ba su ɗauki jarin su sai kasuwa ba, su sai rumfa, ya zama kuma ba abin da za su iya zuba a shaguna. Na biyu, sai kan maganan scholarship. Mai girma gwamna, ka yi tsari mai kyau, amma muna son a duba. Shi yasa na ba da shawarar in ma za a buɗe microfinance ne owned by Kaduna State, a buɗe, saboda shi scholarship ɗin nan an ce sai kana aiki, wanda bai aiki ba zai samu daman shiga cikin wannan tsarin, saboda 'ya'yan talakawan kashi 82% ba ma'aikatan gwamnati ba ne, manoma ne, masu noma ne, wasu kuma za ga ɗan acaɓa ne na keke napep ko na bus, sai ya fita ya nemo. To an ce sai ya ba da ƙa'idoji, ga su nan ƙa'idojin, su wa'annan mutanen ba za su iya cika shi ba. To ya zama only ma'aikata wanda suke da albashi mai kyau kaɗai za su iya keying in a cikin wannan scholarship ɗin. Da Allah yana roƙo a madadin 'yan majalisar jihar Kaduna da mutanen jihar Kaduna, a duba abin da idon basira, a taimaka yanda su ma Turawa suke yi a waje, ko da loan ne za a bayar, ya zama mutum ran da Allah ya sa wanda bai, kila wani maraya ne, bayi da uwa, bayi da uba, ba shi da inda zai je, ya zo yanda Turawa ke a ce sai ka samu aikin yi sai ka fara biya. Ana iya ai wannan arrangement din da wanda ba su da shi, an tabbatar ba su da shi din, kuma suna da zan sun cika ka'idojin, a taimake su su shiga ciki, dan kar a A bar su akan titi su zama wani abu daban. To in aka yi wannan tsarin, ya zama ko da microfinance bank ne aka nemi a partnership na wa'insu few mutane wanda aka tabbatar za su iya sa hannun jarin su a bi mu majalisar jihar Kaduna, ko da ba ma ciki, Allah bai yi mun dawo ba, za mu ba da shawara. Mun tabbatar masu takaran akwai mutanenmu da za mu iya ba su shawara. Duk shekara ya zama sun ɗauki wani amount da za a ajiye don wannan scholarship board ɗin, tunda duk budget ɗin nan don talaka ne. Yau don an cire naira biliyan 3 ko biliyan 5 an setting ɗin shi aside to touch the life na talakawan jihar Kaduna, wallahi ba asara ba ne, kuma mutanen jihar za su yi godiya, za su yi farin ciki da wannan abun, don babu wani damuwa ga iyaye illa maganan kuɗin makaranta. Na ba su shawara don student union sun zo waje a rage kuɗin makaranta, ce a'a, a nemi mafita ga ɗalibai, saboda running university da polytechnic ba ƙaramin abu ba ne. But in aka samu hanyar da gwamnati za ta bayar, duk lokacin da mutum ya gama a neman mai abin yi, ya nemi sana'a, ya fara biya a hankali, ta Kaduna hannun gwamnati har Allah ya sa ya gama biya. Su ne mahimman maganganun da na ce zan yi tsokaci a kansu. Kuma 'yan social invest, ina son jawo hankalinsu, Your Excellency, ba sa karin 'yan siyasa a harkansu, kuma wannan kayan na 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan siyasa su suka zaɓi gwamnati, su suka kafa gwamnati. Shi wannan harkar na ba da bashi ko ɗan taimakon da ake bayarwa, a tabbatar an duba mutane 'yan siyasa. Ba wani ya zauna saboda ya iya rubuwa ya ce waye analysis kamar karamar hukumar Igabi, waye ce wai duk masu kuɗi ne, ba talakan da za a iya taimakon shi. Report ɗin na gani a 2016, wai duk masu kuɗi ne, amma a cikin duk talakawa ne. A Kaduna North akwai part of inda talakawa suke da yawa, amma Igabi duk masu kuɗi ne. To irin wannan abun suna zama ne suna analysis akan waya. Da Allah su duba abun, a nemi 'yan siyasa na gari, a duba a kowane waje akwai shugaban karamar hukuma. Abin nan na siyasa, an ga 'yan siyasa, to a taimake su, a basun siyasa, sai su samu sauƙi. Da yawan su ko kwangila ba su iya ba. Dan wannan abin da kuke ake gani, dan 5,000 ɗin nan, wata matan aka bata, yar siyasa ce, ko 20,000, wallahi ba za ta je ofisin kowa ba. An koyar da ita ga sana'an da za ta yi. To wannan abin yana da muhimmanci su zauna, yana wajen kwamiti da suke da alhakin wannan hidiman, su zauna da su, su ga ina suka kwana, ina suke yanzu, ina kuma za su gobe, saboda lokaci ne da mutane ke korafi da yawa. Su buɗe mu ga me suke ciki. Don Allah kwami wanda ke da alhakin wannan abin, ku sa ido, ku tabbatar abin da za a yi an yi don talaka, talakan kuma ya sami yadda yake so. Shi gwamna ya gama nashi. Me yasa na ce ya gama? Ya ba kowa haƙƙi, ya kuma ɗauki kuɗin ya sa masu implementing. Shi in ya ɗauki amana ya baka, ya rantsar da kai, zai barka tsakaninka da Allah. To mu kuma mu ne 'yan sanda masu dubawa aikin da aka sa ana yi ko ba a yi. Saboda haka kwamiti, ku tabbatar kun duba an kare talakawa da 'yan siyasa. A wannan gaba zan tsaya. Ima mai girma gwamna godiya da yanda ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma gida da shi da mutanen shi lafiya. Wannan kamfanin taki da kace za a buɗe, to Allah ya sa za a fara a sa'a. Allah ya sa ya amfani mutanen jihar Kaduna da talakawan jihar. Ka sa akwai mutanen jihar Kaduna, akwai talakawan jihar Kaduna. Mutanen jihar Kaduna masu kuɗi kenan, 'yan kasuwa. Talakawa su ne manoma. Akwai masu kuɗi da suke siyan kayan su iso da shi hannun talakawa don talakawa su siya. To in aka samu masu kuɗin ba su da imani su riƙe kayan, to kaga akwai damuwa. Sai an sa ido su waye za su zama dilolin kamfanin nan. Don Allah a samu mutane masu mutunci da suka daɗe a hidiman, wanda za su ji tausayin talaka. Kuma ma talakawan ne, za a yi ƙungiyoyi da za su riƙa zuwa direct suna siyan kayan nan a hannu. Ya zama kowace local government suna da ƙungiyar manoman su da za su samu direct access da kamfanin don su sai wa'innan taki cikin sauƙi. Don in takin ya sauƙi, kayan abinci dole ya sauka. Mutane na cewa kaya ya tsada, taki ya tsada, dole kayan abinci ya tsada. Yau gashi Allah ya yi za mu fara yin takin mu da kanmu. Kamfani a Kaduna, wanda kuma shi kamfani ya san irin gudunmawar da gwamnatin jihar Kaduna ta ba su don su tabbata a jihar Kaduna. Ya zama musu dole priority ɗinsu number one shine talakawan jihar Kaduna. Kafin su fita da taki waje, sai sun tabbatar Kaduna ya ishe su. Saboda haka mai girma gwamna, mun gode da zuwa, inda ka zo lafiya, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.